Adabi dole ne ya kalli al'umma. Wayannan abubuwan da ake saki a yanar gizo ko YouTube da shauransu, shi yasa yana ɗaya daga cikin makasudin aikin da muka yi a farkon shekarar da ta gabata a 2019, cewa kowa sai ya zo mun tantance shi. To a wannan tantancewar mun ba wa kowane stakeholder ɗinmu ya sa mana wato handles ɗin shi na social media, ta yanda ba zai saki wani abu ba, dole sai ya kawo mun tace. In dai a jihar Kano kake, in dai za ka yi kasuwancin fim a jihar Kano, ko za ka sayar, ko za ka zama cewa mai yin wasa ka zo Kano, ma'ana ko in kai actor ne za ka yi performance, ko kuma za ka nuna fim ɗinka a sinimominmu, ko kuma za ka ɗauki fim ɗinka a jihar Kano, to babu wani abu da za ka saki, dole sai ka kawo mun tace. Wannan abin muna yi ne domin kyautata tarbiyyar mutanen jihar Kano, kuma muna yi ne da waɗanda suke ƙarƙashin hukumar tace fina-finai wanda suke rijista da ita kuma suke nan a jihar Kano, ko da ba a Kano suke ba, in dai suna da rijista da jihar da gwamnatin jihar Kano ko kuma hukumar nan ta tace fina-finai, to ba abin da za su saki sai sun kawo, saboda ba wai za su yadda da wani ɓangare ba ne su ba wani ɓangare. Ba ka yadda ka kawo mana ba, amma ka yadda ka zo ka ce za ka nuna fim ɗinka a sinimominmu. Ba ka yadda ka kawo mana ba, amma ka yadda za ka zo ka yi show a Kano. Ba ka yadda ka kawo mana ba, amma ka yadda za ka zo wato ka sayar da fim ɗinka ko ka zo ka ɗauki fim a jihar Kano. Dole ka yadda da dokokin hukumar tace fina-finai gaba ɗaya, domin shi ne zai nuna cewa ka girmama mutanen jihar Kano wajen kare addininsu da al'adarsu da kuma ta'adodinsu da kuma yanayin zamantakewarsu. Shi yasa ai muka ce waɗanda suke da alaƙa da mu, waɗanda suke da ruwa da tsaki da mu. Abin da muke nufi a nan shine wanda yake wani waje shi ma mun tanade shi. Ta yaya ba za mu bar waɗanda suke 'yan downloading su zama suna sauke waɗannan abubuwan suna sayarwa mutane ba? Duk ɗan downloading ɗin da muka kama yana sayarwa da fim ɗin da ya sauko shi a yanar gizo ba tare da mun tace ba, shi ma ya aikata laifi. Ko kuma aka buga shi ake sayarwa, ya aikata laifi. Ko gidan kallon da ya sa wannan fim ɗin ba tare da mun tace ba, ya aikata laifi. Kano tana da bambanci da sauran garuruwa. Ita ce take da tsari na abin da ake kira film policy, tsari na yadda za a yi gaba ɗaya entertainment policy ma amin, ta yadda ake fitar da tsare-tsare na wato harkar nishaɗi. Don haka idan zaka fim a Kano, ba wai kawai fita za ka yi ka zo ka fara mana fim ba, a'a, sai ka zo ka nemi abin da ake kira shooting permit, mu ga masu waye za su yi fim ɗin nan, kuma da ina da ina za ka ɗauki fim ɗin nan. In ban da Kano, a ƙasashe a Najeriya ba wata jiha da take da irin wa'annan tsarin sai a jihar Kano. Mu kuma muna yin wa'annan abubuwa ne saboda kyautata tarbiyyar 'ya'yanmu da kuma matasa. Wannan abubuwan ba za a ba su zama kara zuba ba, saboda kowa yana kallon yadda tarbiyya take a yau. Dole hukuma ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Wannan shine abin da ya kamata. In har kai abin da kake so ka saki ba wai kana ganin cewa dama illa kake so ka sake ba ko barna kake so ka saki, dan me yasa ba za ka kawo a tace ba? Me kake tsoro? Da haka wannan shine muna kiran mutane da su girmama wannan tsari, su girmama mutanen jihar Kano, su girmama kuma dokar su, su girmama wato tsarin gwamnati ta yanda za a yi wa'annan abubuwan ya zama mun zama daban da wasu wa'anda za su yi wasu abubuwan da koda sun zo za mu ce wa'annan ba namu ba ne.
An fara tsarin ne ko kuwa za a fara? Idan za a fara, yaushe za a fara?
Ai an riga an fara, saboda yanzu da yawa an kawo mana fina-finai muna tattacewa. Akwai irin su fina-finan da aka kakka mana da aka tattace na su manya-manyan jarumai da shauransu, wanda kuma muna ci gaba. Shi yasa muka yi zama satin da ya gabata da ƙungiyar wato Kannywood Distribution Network ƙarƙashin Alhaji Sani Sala Katsina, wadda ce take da hada-hadar kasuwanci a jihar Kano na harkar fim da kuma 'yan downloading da kuma su kansu waɗanda suke harkar YouTube ɗin nan. Mun samu fahimtar juna da su, kuma insha Allahu aiki ya ɗora kenan, an ci gaba. Wanda kuma idan ba a manta ba, dab muke da kafa wannan IT ɗin tamu wadda za ta dinga proper checkmating, za ta dinga bincike akan dukkanin wasu abubuwa da shauransu, wanda domin dai mu ga mun kiyaye tarbiyya da kuma amanar da Allah ya ɗora mana. To zancen mutane nawa ta kama, wato a yanzu ba za mu iya ce ma ga ƙididdiga ba, saboda abubuwa ne da suke ake zuwa a tafi kotu, wani kuma za a zauna mai yiwuwa haɗo mu da shi kenan, mu yi nasiha, mu nuna masa abin da yake yi, ba sai ya yi magana batsa ba, ba sai ya yi kwalala ta batsa ba, ba sai ya rubuta batsa ba, ba sai ya nuna hoton batsa ba. Mu ba mu da alaƙa ya haɗa habbatu sauda da zaitun ya baka maganin ciwon baya, ban san wannan ba.
Abin da muke alaƙa da shi, rubutun da ka yi na batsa ne, ko hoton da ka sa batsa ce, ko lafazanka da kake faɗa batsa ne, to a nan hukumar tace fina-finai take da ruwa da tsaki a kai. Don haka mun kakkama mutane, wasu su zo a nasihance, wasu kuma mu kai su kotun, wanda kuma alhamdulillahi ana ta samun wato gyara da kuma samun raguwar wa'annan abubuwan da shauransu. Ba burin gwamnati ba ne ta hana mutane sana'a, a'a, burin gwamnati ne ta inganta ta kuma kawo tsarin da zai zama cewa an inganta tarbiyyar mutane, ba a ƙyale su ba kawai mutane sun zama kara zube babu doka ba. Saboda tsakanin bambancin dabba da mutum shine bin doka. Bin doka shine yake nuna cewa mutum wannan mutum ne, ita dabba ita ce ba ta da doka.
A ɓangaren sha'irai, zuwa yanzu mutane nawa aka tantance?
To so far yanzu mun tantance wajen mutum 1,290 da wani da 'yan ɗoriya, wanda sha'irai ne daga jihar Kano, wanda yanzu ana ta buga lasisin su, an shigar da su cikin database da shauransu, wanda mun san yanzu adadin wanda muke da su wa'annan a ƙididdiga kenan abin da muke da su a ƙasa. Sannan zai zamanto cewa muna sa lokaci da mai girma gwamna zai ba mu lokaci da zai zo ya ƙaddamar da wannan license ɗin na wa'annan sha'irai. Lallai hukuma da gaske take yi, kuma abin nan insha Allahu za mu yi shi ta yanda za mu ga cewa mun yi wani abu da ya kamata a lokacin da ya kamata domin kyautata tarbiyyar mutanen wannan jiha ta Kano mai albarka. Yana ɗaya daga cikin abin da muka samu a bajet ɗinmu ta wannan wato shekarar. Da mun yi mutum 450, yanzu za mu yi mutum 550, wanda kusan insha Allahu a sabo shekarar da za mu shiga za a yi wannan training ɗin ta yadda za a bayar, za a ɗauko daga kowane ɓangare tun daga kan rubuta fim har zuwa wato tace fim ɗin, wato editing, to daga script to the screen, ta yadda za a zo a kalli wa'annan abubuwan, ta yadda za a horar da su su ƙara samun wato horewa da kuma gogewa akan harkar yadda ake ɗaukan fina-finai na zamani da kuma yadda ake ɗora su a irin minhaji irin na duniya, tunda yanzu abin da ake kira kallo ya koma sama. Saboda shi fim kullum abin da nake faɗa yana tafiya da fasahar zamani ne. Idan ka kalli ya da irin wa'annan abubuwan, kyamarar nan da irin wa'annan abubuwan duk ba irin su ba ne, za ka gansu da bambanci. To amma yanzu fasaha ta zamani ta zo, da za ka ce akwai garmaho, akwai canza, akwai CD, akwai bidiyo, akwai tape recorder, yanzu duk babu su. Yanzu ma DVD babu. Don haka yanzu abin da ake magana streaming ake magana. To kaga dole ne sai ita ma hukuma ta hau kan tsari na me na ita harkar wato fasahar zamani ta yadda za ta yi daidai da dukkanin abin da ya kamata. To wannan saboda ka san mun shigo cikin harkoki na lockdown da aka shiga na COVID-19, ya sa abubuwa da dama sun ja baya, amma insha Allahu muna nan muna kai, za mu ga kuma tsare-tsaren da za mu yi ta yadda za mu dawo da waɗannan abubuwan domin dai a ƙara haɓaka wannan sana'a da ɗumbin matasa suke yin ta domin dogaro da kai, inda ta za ta dace da addininmu da al'adunmu da ta'adodinmu da kuma yanayin zamantakewa.